أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke ganin mu kai tsaye a yanzu a wannan program, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kun lura da title din za ku ga an rubuta wato gamsasshiyar amsa zuwa ga Malam Ɗan Tamori Abdul Jabbar a Kabara, wanda akwai wani satin da ya gabata a cikin hayaniyar da yake yi, ya yi abin da ya saba na ɗauko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tara gauga'un yara wawaye a gabansa su zo su ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam, su ƙaryata hadisan manzo Allah, ya ci kuma mutuncin sabon manzo Allah, wanda garadinsa a wannan abin shine taɓa alfarma da shakhsiyan sahabin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. To a bidiyon da yi na minti 5, na so a ce na danna, akwai wani ɗaya daga cikin yaransa, duk da ban san waye ba, ban san shi ba, ya kira ni ya ce ga saƙo malam ya bayar a turo mana, ya ce zai turo mana wannan saƙon. To ban ga ya turo ba, sai ina tafiya a profile ɗina na Facebook sai na ga wani bawan Allah ya yi tagging ɗina, ya ce dan abu kaza kazanka, ya kunduma min ashar, ya kunduma malamai na ashar, ya ce gashi malam ya ce a baku, ya baku sati ɗaya ku amsa, idan kun amsa mai wannan abin yana jiran ku kafin ranar Juma'a zai yi magana, in an isa a amsa, da sigan tahaddi. Ma'ana idan mun isa mu kara hadisin annabi, idan mun isa mu kara sahabban manzon Allah, abin da yake nufi kenan, in mun isa mun yadda da kanmu mu kara annabin da muke cewa muna so, in mun isa mu kare sahabban annabi, mu kare Bukhari, mu kare Muslim, to babu laifi, babu komai. Mun yadda mu na manzo Allah ne, za mu kare manzo Allah, babu shakka. Mun yadda mu na sahabban annabi ne, za mu kare sahabban manzon Allah. Mun yadda mu na Bukhari ne, za mu kare al-Imam Bukhari, babu komai. Magana ce ta minti 5 yayi da sigan tahaddi, ya turo ya ce a nuna mana mu ansa in mun isa zuwa sati ɗaya. To babu laifi. Na farko dai ka sani a kuskurenka da kai shine Abdul Jabbar, da kai nake magana kai tsaye, baka da yancin ka fito ka ce na ba ku sati ɗaya ku kare. Kai awa, kai waye tukunna daga farko da zaka ce ka ba mu sati ɗaya ko ka ba mu kwana kaza mu kare? Kawai ka yi maganar ka lokacin da muka ga daman karewa, in mun ga ka kai a waige ka a wannan magana sai a waige ka. Amma ka ce ka ba da kaza, ka ba da kaza a kare, kai a waye zaka sa wa mutane sharadi? Wannan hauka ne na farko, tabihin sharadi ne. Kar ka ƙara fitowa ka ce wa mutane haka. In kuma haka ne, mu ma ai ga karatu da muka yi shekaran jiya, kuma mun ce mun ba da sati ɗaya da irin usulubin ka, kai ma muna jira ka fito. Daga ran da ko baka fito ka yi magana ba, to ba wani shege da ya isa ya ƙara zuwa ya ce mana malam ya ce ya ba da sati ɗaya. Mu ma mun bayar, malam mun ji shi tsit, mun ji shi tsit, ba abin da malam yayi. Eh, ba abin da malam yayi. Dan haka ga abubuwan da yake faɗa wanda ina so ƴan uwa daga farko su ji shi, kuma ina son don Allah kafin na fara karatun nan, almajiransa da yara da suke zuwa gabansa, yanda kuke ji a ranku kun faɗa da gaske kuna son kare annabi, to ku buɗe zuciyarku, ku buɗe zuciyarku, ku buɗe wato ƙwaƙwalanku, ya zama na gaskiya kuke nema. Abinda in kun ji za mu yi mai bayani. Abdul Jabbar, ka turo bayani, ka tambaya, kuma za mu yi bayani, bayanin da duk kuma tsiyarka sai ka gamsu. Kuma abin da kake challenging ɗin sahabban annabi Muhammadu da shi, za mu ɗauko wannan abin yanzu a littafin ka mu nuna akan kanka. Kai fiye da yanda kana zargin sahabban annabi da shi, to gashi kai kuma da bakinka ka danganta wa kanka wannan abin, ka nuna girman ka ma yafi girman sahabban manzon Allah. Shi manzon Allah bai kai wa almajiransa haka ba, kai wa annabi rashin mutunci, ka ci mutuncin sahabban manzon Allah, ka ƙaryata su. To shi kenan, babu komai. Yanzu za mu karanta daga littafin ka, kai kuma mu ga me za ka yi.
Da haka yan uwa, kafin na fara karatu ina son zan danna gurin da yake challenging din domin mutane su ji me ya ce, sannan mu ma kuma su ji me za mu ce. Ga abin da Abdul Jabbar yake faɗa, a saurara.
Nake son in fito muku da shi baƙo shine ita fa maganar ma mu'ujizar hadda Abu Hurairah, in ma ta tabbata an yi, annabta ta rushe ƙwarai da gaske. Ita ce nukudar da na ce in na kai kanta zan bar ku ku zagaya kwana 7 ku nemo min amsa gunsu. In ta tabbata an yi wannan kissa, ba wai magana ake ba ta rushewar kissa, annabta ta rushe kanta. Kuma za a zo gun kulkin bugun in ba ku ku zagaya, ku je ku samu masu zagin nan ku yi musu tambaya su warware, shin sun yadda haka addinin su yake? In haka yake, to wani addini ya zama haramtaccen addini, ba na Allah ba ne. In kuma haka yake, wanda shi ne gaskiya, to su warware. Za kawo gurin kuma yanzu insha Allah. To mahallin rigimar wadda ita nake son yanzu in yi burki a kai, ba zan yi sharhin ta ba wataƙila sai wani satin bayan kun zagaya kun ci gito mun a zaurukan masu zagin nan nawa da kafirta ni. Faɗin sa'an matan nahari, tun daga safe har rana har dare. To ko kun san a yasigar da Annabi ya bashi wannan sirri? A wannan duka ba siga. To sigar tana nan, yanzu mu karanta ta tare da ku cikin Bukhari. Zigidir yake haihuwa uwarsa, yana Buhari, yadda babarsa ta haife shi haka yake zaune gaban Annabi, yadda babarsa ta haife shi. Yana Buhari, ku duba 2350, haddasa na Musa bin Ismaila.
To ‘yan uwa, a nan kun ji abin da yake faɗa na magana akan hadisin Abu Huraira. Kun ji irin yadda ya faɗa da kalma na cin mutunci wanda wallahi ina rantsuwa da Allah babu abin da ya faɗa a cikin hadisin. Ya ce zigidir yake haihuwar, sai ya kira kaza, kamar ka kalli wani ɗan tasha ka ce mai haihuwar uwarsa, astaghfirullah. Ya kira sunan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi wannan abu a kansa. Zigidir, jama'a ku ji wannan abu, jama'a ku ji wannan abu. Na gabansa suna nan suna ji, suka yi kabbara, suka gode mai. Ya ci mutuncin sahabin Annabi, an musu abin da suke so, an taɓa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma idan kun lura maganar da yake faɗa, ya ce in haka wannan haddata, in haddan Abu Huraira ta tabbata, to annabta ya ruguje. To yanzu za ku sha mamaki, yanzu za ku sha mamaki. Zan karanta muku wata magana a kansa wanda wannan magana Abu Huraira a kan shi, abin da ya jingina wa kansa ba komai bane, zero ne. Yanzu za ku sha mamaki, na rantsi da zatin Allah. Kun ji ya ce in ta haddar Abu Huraira ta tabbata, kawai manzo Allah bai isa yayi wa sahabinsa addu'a sahabin ya haddace wannan abun ba. A'a, Annabi bai da wannan mukamin. In ta tabbata ya ruguje. In ma haka ya tabbata, addinin nan namu ya zama ƙarya. To me damuwanka? Ka fito ka ce ka bar musuluncin mana. Shi fa musuluncin nan la ikraha fid dini, babu dole addini. Mu haka addinin mu yake. Kuma wannan abin da manzo Allah ya yi wa Abu Huraira ya tabbata, ya tabbata, ya tabbata. Haka musulunci yake, ko shakka babu haka musulunci yake. Ka fito ka zagi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kira sunan babarsa ka zaga, ka ce in wannan ya tabbata kuma musulunci ya ruguje. To mu haka musulunci mu yake. Ka ga ma'ana ba zai iya fitowa ya ce zai ruguje musulunci ba, baya son musulunci, sai ya biyo ta wayo ya ce in abu kaza ya tabbata musulunci ya ruguje, kuma abin ya tabbata. Dan haka me manufansa? Ma'ana zan yi kulumboto in shiga ta ƙasa in rushe musulunci, wannan musuluncin ban yadda da shi ba, bai tabbata ba. Manufarsa kenan, wallahi manufarsa kenan. Tunda abin ya tabbata, bayan da za a yi mu ƙaryata sahabban Annabi, mu ƙaryata manzon Allah, mu ƙaryata malaman musulunci kaf gaba ɗaya saboda mu gaskata Abdul Jabbar. In mun gaskata shi shine mun zamo musulmai. In kuma mun gaskata Annabi, mun gaskata sahabbansa, mun gaskata malaman musulunci, ya zama da musulunci ya rushe. Ka ga ma'ana maganansa yanzu yana so ya ce mana na ɗauko kwangilar rushe musulunci, sai na rushe musulunci, maganarsa kenan. Sannan yan uwa a yi haƙuri in danna shi a ƙarshe, saboda ina son in na gama danna shi to ba zan ƙara waigensa ba, sai kuma mu bashi ansa ya ji maganar da yake faɗa. Yan uwa a saurara.
Fa wallazi ba'atha bil haqqi nasitu min maqalatihi tilka ila yawmi ila yawmi haza. To bai gane hadisi ba, yana juya hadisai, yana kaza. To ku tambayo min su yaya ma'anar wannan take, su ganar da ni. Baya tambayar malamai, su tambayo malaman me suka ce akai, su tambayo malaman. Dan yanzu na wanke na ce ba a yi ba ga yadda aka gada shi suke samun bakin har suke iskancin da suke. To dai gashi ta tabbata yini guda zigidir yake zaune ga ta Bukhari. Ba haka take ba, to ku fito min da ya take. Haka aka yi, to addinin ya bindiga. Ba haka aka ba, to ku warware. Ko ba haka ba? Dan abin da nake in kawo illar in bayani ba a yi ba ga yadda aka shi yasa suke rashin mutuncin da suke. Da ina barin su da jama'a da rigimar ba tare da na warware ba, da wannan tsiyar da shegantakar ba mai gwada yinta. To zan canja wannan salon, sai na kawo illar a tafi a tambayo mun su yaya maganar take. Akwai wannan a Bukhari ko babu? Larabcin na fahimce shi ko ban gane shi ba? A ku ba su, su za su ba da amsa. Baka gane ba, to ya yake?
Za mu ganar da kai yanzu.
Idan haka yake, to ya zami da wannan lafazin? An yi ba a yi ba, to ta yaya zai zama ba a yi ba? Ga shi asaful kutubi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
To alhamdulillah, yan uwa, kun ji abin da ya faɗa, abin tausayi, abin dariya, abin tausayi. Ban gane ba a ganar da ni, za mu ganar da kai yanzu. Za mu ganar da kai. Akwai shi a Bukhari ko babu? Akwai shi. Ka gane baka gane ba, balidi ne kai, kidahumi, daƙiƙi, mai kai wa annabi hari da sabon annabi. Za mu gane. A tambayo malamai, ba za mu je wajen kowa ba, 'yan cikulaye mu ɗinnan almajirai gashi. Daga abin da Allah ya buɗa mana za mu makure wuyarka kuma duk tsiyarka sai ka gane. Wallahi ko shedan ne a kanka, bayanin da za mu maka yanzu sai ka gane. Ƙarya kake, sai ka gane. Ƙarya kake, sai ka gane. Kuma wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da zan gaya maka ka ba a hankali. Jawabin da kace za ka yi, Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa kai, amma ka ji da kyau. A wannan bayanin da muke maka, wanda na rantse muku da Allah yana kallo na yanzu haka, maganar da nake muku yana kallo, ya sani, in bai gani ba yanzu ba zai kai minti 30 ba da gama karatun nan za su isar mai, zai gani zai ji. To ka ba a hankali, mun tona rijiyoyi a cikin karatun, sai yasa ba zan ɗauko magana kowane malami ba. Na san yadda kake hara, na san yadda zaka je. Billahi lazi zaka zirma, mun tona rijiyoyi, kana faɗowa kace aka yi rashin mutunci, zaka zirma, kuma al'aurar ka za ta daɗa bayyana, duniya ta gane tataccen jahili ne kai. In Allah ya so yarda yanzu zaka gane. Jama'a, ya ce bai gane ba, mu ganar da shi, lallai bai gane ba. Abu na farko, bismillahir rahmanir rahim. Hadisi ne al-Imam al-Bukhari, jama'ar manzo Allah, al-Imam al-Bukhari ya rawaito. Ga hadisin ya karanta, amma barin karanto shi yanda yake. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, mu tsallake dogon isnadi. Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Layyabsut ahadun minkum thawbahu hatta qadiya maqalati hazihi thumma yajma'uhu ila sadrihi fayansa min maqalati shay'an abadan." Manzo Allah ya ce ba wani mutum ɗaya daga cikin ku da zai zo ya shimfiɗa gwadansa, ya shimfiɗa wannan gwadon nasa, mayafinsa ya shimfiɗa. In ya shimfiɗa, manzo Allah ya ce har na gama maganar da nake yi yanzu, bayan na gama maganar da nake yi, ya ɗauko wannan mayafi nashi sai ya jona a ƙirjinsa. In ya jona wannan mayafi ya rufu da shi a ƙirjinsa, manzo Allah ya ce ba zai taɓa mance komai daga maganar da na yi yanzu ba, in ji Annabi Muhammadu. Jama'a ku lura, wannan hadisin girman manzo Allah yake gwada ko ba girman manzo Allah ba? To kun ga sare sarin raba mutane da annabi. Duk hadisin da yake gwada girman manzo Allah sai ya kore hadisin, sai ya ja gefe ya ce wannan hadisin hadisin ƙarya ne, saboda hadisin yana gwada girman manzo Allah, ya ruguje wa yara Annabi Muhammadu da ƙaunar manzo Allah a zuciyarsu. To shikenan, Abu Hurairah sai ya ce: "Fa wasattu namiratan laysa alayya sawbun ghayruha." Abu Hurairah sai ya ce sai na shimfiɗa wani mayafi na wanda babu wani mayafi a jikina banda wannan mayafin. Shi da ya tashi sai ya ce babu wani kaya a jikin Abu Hurairah, babu komai a jikinsa, tsirara yake banda wannan mayafin. Jama'a kun ji kalmar tsirara yanzu a nan gurin?
Shi da Abu Hurairah ya ce ba wani mayafi a jikina banda wannan mayafin, hatta qadan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam maqalatahu, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama zancen sa, summa jama'atuha ila sadri. Abu Hurairah ya ce sai na tattaro wannan mayafin na sashi a kirjina. Yace fa wallazi ba'asahu bil haqqi, na rantse da wanda ya turo Annabi Muhammadu da gaskiya, ma nasitu min maqalatihi tilka ko zalika ila yaumi hadha. Tun da na sa wannan ƙirji a bargo a ƙirji na, ya ce ban mance da zancen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, wannan zancen da Annabi ya yi mana har zuwa ran da nake muku maganan nan. Jama'a, kun ji hadisin nan. Yanzu dan Muhammadun Rasulullahi, dan girman Allah, akwai batun tsirara? Ya fito aihuwar, kaman ka ce wa dan tasha ya fito aihuwar uwarsa. Kun ji kalman a cikin hadisin, hadisin da ya ja din dai shi na ja. Kun ji babu wannan lafuzan. To alhamdulillah, ga mas'ala ta farko da za mu fara tattaunawa da shi Malam Ɗan Tamora. Ka ji mu da kyau. Wannan riwaya da ka kawo, laisa alayya saubun ghairuha, akwai riwayoyi da suka zo daga cikin littattafan hadisi, har da riwayar shi al-Imamul Bukhari kansa, babu wannan lafazi laisa alayya saubun ghairuha, ba wannan lafazin. Al-Imamu Ahmad cikin Musnadu, a Musnadul Bazzar, a Sunanul Kubra na Nasa'i, Sharhu Mushkil al-Asar, Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, al-Imamul Bukhari shi kansa cikin sahihinsa hadisi na 2047, ga abin da al-Imamul Bukhari yake cewa. Al-Imamul Bukhari ya ce fa basattu namiratan laysa alayya hatta fa basattu namiratan alayya. Abu Hurairah ya ce sai na shimfiɗa wani mayafi, hatta iza qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqalatahu, sai da manzo Allah ya gama maqalarsa gaba ɗaya, jama'atu ha ila sadari, sai na ɗauki wannan mayafin na sa a kirjina. Kaga a cikin riwayar babu waɗannan riwayoyi da muka kawo, hadda al-Imam al-Bukhari shi na ɗauka gaba ɗaya babu kalmar laisa alayya saubun ghairuha. To wannan mas'ala ta farko a nan, shin meye nufinka da abin da kake nema na cewan ba za ka ɗauki waɗannan riwayoyin ka ai ka yi hukunci da su ba, sai ka ɗauki wancan riwaya ƙwaya ɗaya da al Bukhari ya kawo? Faɗa mana me nufin ka akan Annabi da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mas'ala ta ɗaya kenan. Sannan kuma wannan riwayoyin wanda sun zo da yawan nan sun fi waɗancan yawa, wanne za a rinjayar, wanne ne ba za a rinjayar ba? Za a rinjayar da wacce take laisa alayya saubun ghairu ne, ko kuma wanda ƙwaya ɗaya ce, ko kuma za a rinjayar da wannan riwayoyin da suka zo babu wannan lafazin a ciki? Kun ji mas'ala ta ɗaya. To ai zai iya cewa a to ai ko ka kawo su da yawa din, ko da ka yi wannan maganan abin da kake ni, ai al-Imam al-Bukhari din dai ya kawo wancan riwayar laisa alayya saubun ghairuha, ya kawo ko bai kawo ba? Ya kawo. To shikenan, ga amsa. Mas'ala ta biyu, yan uwa, abin da nake so mu tattauna, shin akwai adwat wanda ake amfani da su gurin fahimtar Alkur'ani da hadisan manzon Allah ko babu? Ma'ana akwai wasu abubuwa na ilimi wanda waɗannan abubuwan su ne za ka yi amfani da su gurin fahimtar nasi ko babu wannan abin? Akwai. Haka kawai zan ga larabci in ɗauke shi in fassara shi zuransa zariyansa? Ina adawat da ake yin tusta'malu biha lifahamin nusus? Ina abubuwan da ake yin amfani da su don ka fahimci hadisan Annabi, don ka fahimci Alkur'ani? Haka kawai ake yi? To yan uwa, bari ku ji. Mu tun da ya ce mu fahimtar da shi, gashi mun fahimta. Ba haka kawai ake ɗauko nassin hadisi kawai zahirinsa ka zo ka fassara shi ba. Tun da hadisin nan laisa alayya saubun ghairuha, laisa alayya saubun ghairuha, ma'ana bani da wani mayafi a jikina banda wannan mayafin. Yanzu misali kaman ga riga a jikina, yan uwa, sai na ɗauko mayafi sai na sa a jikina, sai aka ce min shimfiɗa, sai ya ce na ciro wannan mayafin sai na shimfiɗa, na ce na shimfiɗa mayafin nan, babu wani kaya a jikina ban da shi, ko babu wani mayafi a jikina ban da shi. Dan girman Allah, sai yana gwada na cire riga na, na cire wando na? Haka abin yake tsakani da Allah ka ake fahimtar nasi? To bari ka ji ga abubuwan da ake fahimtar nasi, tunda ka ce dama kai balidi ne ki dahumi. Kuma yanzu za mu zo ga littafin sa, yan uwa, za ku sha mamaki. Irin wannan hadisin saki irinsa za mu kawo muku daga littafinsa, shi kuma akan kansa ya ɗauka karama ce a kansa, amma ya kore wa Annabi da sahabbansa. Yanzu za mu karanta muku, za ku sha mamaki. Gashi a abu na biyu shine abin da ake fahimtar nasi da shi. Kace baka gane ba. Malaman usulul fiqh suna da ka'ida, ka'idar sunan guda biyu, wanda shine idan ka ce abubuwan da ake fahimtar nasi, ina ilmu usulul fiqh, ina al-isti'arat, ina al-majazat, ina al-kinayat, duka suna iya ka fadawa kan wannan hadisin. Ka watsar, ka ɗauko gundarin hadisan, ka ɗauko yaran da dabbobi ba su san me suke yi ba, iyayensu sun kawo su a koya musu tarbiyya, ka zo kana koya musu raina Annabi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ga abin da yake akwai. Shin malaman usulul fiqh ba suna da abin da suke cewa amun da kalahu taksis ba? Akwai abin da malaman usulul fiqh suke cewa nassi ne zai zo amun, ya zo gaba ɗaya a sake, amma kuma suka ce da khalahu taksis, wani keɓancewa ya shiga nassin. Misali, in baku misali daga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sawun. Fawailul lil musallin, azaba ta tabbata wa masu sallah. Kaga wannan nassi ne idlaki, haka Allah ya sake shi. Azaba ta tabbata wa masu sallah, ina sallah, kana sallah, azaba ya tabbata maka. Sai Allah ya ce allazina hum an salatihim sawun, masu sallan da suke yin wasa da sallar su, su ake nufi, ba dukkan masu sallah ba. Kaga daga farko Allah ya sake nassin amun fawailul lil musallin, sannan kuma da khalahu takhsis allazina hum an salatihim sawun. Kaman faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala akan iskan da ya ce ruhun fiha azabun alim, iska ce da azaba mai raɗaɗi a cikinta. Ubangiji sai ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Wannan iskan tana rusa duk abin da komai, kulla shay'in, tudammiru kulla shay'in, wannan iskan tana rusa komai. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, suka waye gari ba a ganin komai sai gidajensu. Kaga Allah ya ce iskar tana rusa komai, komai tana rusa, tudammiru kulla shay'in, kaga amun ne. Amma kuma da kalawut taksi sai Allah ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allah sai ya ware iskar, bata rusa kanta ba, bata rusa gidaje ba. Kaga amun ne amma da kalawut taksis. Yan uwa, abini da kyau akan wannan mas'alar. Kamar faɗin manzo Allah, annabi ya ce kullukum tadkhuluna aljanna, dukkan ku za ku shiga aljanna, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai ya ce illa man aba, sai wanda ya ki, illa man aba, sai wanda ya ki. Kaga illa man aba ɗin nan shine wato abu na keɓancewa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wannan abin. Kaga amun, kullukum tadkhuluna aljanna amun, illa man aba khusus, da kalahu taksis. Jamil jiddan. Wannan hadisin idan mun zo sai mu ƙara kallon ka'ida na biyu. Yanzu mun aje wannan ka'idan, mun san me ake nufi da amun da khalahu taksis. Allah sa dan tamure yana bin mu. Abu na biyu, akwai kuma amun urida bihil khusus. Abu ne zai zamanto wato ami gaba ɗaya, amma kuma urida bihil khusus, ana nufin keɓance wannan abin. Wannan ayoyin da na kawo yanzu da hadisai, za ku ga Allah ne da manzon Allah suka keɓe da kansu. To akwai nassi da zai zo maka a sakensa, amma kai da ƙwaƙwalwanka za ka keɓe, da ƙarinar kanka za ka keɓe, ba nassin ne zai zo ya keɓe maka ba, a kai da hankalinka za ka keɓe. Da Abu Huraira ya zo ya ce laisa alayya thawbun ghairuha, ba wani tufafi a jikina banda wannan, kai sai ka ce babu wando, babu riga, ka sake ta idlaƙin ta haka, ko kuma a'a za ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka ka gano cewa babu wani mayafi a jikinsa sai wannan. Haka za ka yi amfani da shi. Shine amun ne kalman nan na Abu Huraira, laisa alayya saubun ghairuha, amun ne ya sake shi, amma kuma urida bihil khusus, ana nufin keɓance iya mayafi Abu Huraira yake nufi, ba dukan kaya ba. Idan ka duba faɗin Allah cikin Alkur'ani zaka ga wannan. Ubangiji tabaraka yana cewa iz qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauti. Annabi Ibrahim ya ce Allah ka nuna min yadda kake rayar da matacce. Allah sai ya ce qala awalam tumin, baka yi imani ba ne? Annabi Ibrahim ya ce bala, na yi imani, walakin li yatma inna qalbi, saboda zuciya na ta nutsu. Allah sai ya ce fa kuz arba'atan min at-tayr, ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu, ka riƙe tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilayka summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, ka je ka daka waɗannan tsuntsayen ka gwamutsa su, bayan ka kashe su ka kirba su. Allah sai ya ce summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, ka ɗauki waɗannan naman tsuntsayen da ka kirba su huɗu din, ka je ka sa akan kowane dutse. Ku ji nan yan uwa, sun maj'al ala kulli jabalin, ka je ka sa akan kowane dutse juz'a, wani yanki na wannan naman da kai. Kaga Allah ya ce je sa akan kowane dutse. Tambaya, Annabi Ibrahim ya je ya dora wannan naman tsuntsayen da ya daka a dutsen Goron Dutse, a dutsen Dala, a dutsen da yake Bauchi, a dutsen da yake Jos, ya je ya dora? Gashi kuma Allah ya ce ya sa akan kowane dutse. To ashe kai da kanka zaka gano. Kaga amma Allah bai ce maka banda dutsen Kano, banda dutsen Bauchi ba, Allah bai faɗa ba. Amma me ya jawo ka gano cewa banda dutsen Kano, banda dutsen Bauchi? Hankalinka. Shine urida bihil khusus, amun ne urida bihil khusus. Hankalinka ne zai baka ka gano banda dutsen garin ku, banda dutsen garin kaza, banda dutsen duka waɗannan gaba ɗaya, haka Allah yake nufi. To kaga idan haka ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Hurairah ya zo ya ce laisa alayya saubun ghairuha, babu wani tufafi a kaina banda wannan, hankalinka ne zai baka ka gane abin da Abu Hurairah yake nufi banda wani mayafi, ba yana nufin yayi tsirara ba, ba yana nufin yayi tsirara ba. Kidahumi balidi wanda baya gane nasi.
Gashi mun ganar da kai, kace baka gane ba. In kuma wannan abun babu shi a ilimi, ka fito ka ce babu shi. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi, kullun kana yaki da yan izala, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kowace bid'a bata ce, kullu bid'atin. To wannan kullu din a haka za a sake ta, duk bid'a bata ce? Kai muke tambaya, ka fito ka ba mu amsa. Amun gashi annabi ya ce kullu bid'atin, amma takhsisi annabi ya kassase a hadisin? Bai kassase ba. Me zai kassase maka? Kwakwalwarka ce za ta kassase maka. Ya ga abu kullum kana magana da shi kan har kana kokuwa da yan izala a kai, sannan saboda son zuciya da wani abu da kake nufi da kin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ka zo ka zauna a nan gurin kawai ka dinga ma mutane ƙarya, kana cewa wai wannan abin Abu Huraira ya fito ya ce ya yi tsirara. Dan iska, kai ne matsiraici, kai ne matsiraici, wawan banza. Ka je ka sa wasu kaya kawai ruwan dogarai, kawai ka fito mai sifan dogarai kana ba mutane hauka. Sai yaushe sabon manzo Allah suka zama haka a wajenka? To wannan ka ce baka gane ba, mun ganar da kai ɓangare na ɗaya. Sannan wannan abu na ɗaya kenan a cikin matsala na biyu. Abu na biyu, shin duk wani nassi idan ya zo a cikin hadisi ana fahimtar nassin akan zahirinsa ba tare da an koma majazi ba? Wani lokaci babu majazat a cikin nassi na Alkur'ani, babu majazat a cikin hadisi, babu majazat a larabci. Nassi in ya zo haka za a fahimce shi a zahirinsa. To idan ka ce haka za a fahimci nassi a zahirinsa, to kaga littafin nan naka gaba ɗayansa ya ruguje. Gashi wannan littafin, Ihya'ul Aqida al-Islamiyya Sahiha raddan ala risalati hadhihi hujjatina fil istiwa'i. Wannan littafin in ka ce nassi haka za a fahimce shi in ya zo a zahirinsa, a fassara shi a zahirinsa, ka ruguza wannan littafin ka ƙi kaso. Saboda me? Yanzu za mu baka misali. Akwai ayoyi, in ka ce wannan maganar na Abu Huraira laisa alayya saubun ghairuha dole haka za a fahimce shi a zahirinsa, to ga wasu ayoyi, in ka isa kai ma ka fahimto mana su a zahirinsa. Fahimtar ayoyin a zahiri kuma yana rubuta littafinka. Misali, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada wa abin da na halitta? Allah sai ya ce bi yadayya, da hannaye guda biyu. Haka zaka jingina ka fassara a zahiri Allah yana da hannu guda biyu? Ka zama dan izala, kaga ka rushe littafin ka. Kai gwanda dan izala ma da kai, dan shi dan izala baya irin abin da kake kai yanzu. A wannan abin da kake a kai ce musulunci ne baka yadda da shi ba, musulunci kake wa kai hari. Da haka ka fito ka fassara mana ma mana ka anta tasjudu lima khalaqtu bi yadayya. Yadayya ɗin nan me take nufi? Fassara ta a zahiri kamar yadda ka fassara wancan laisa alayya sawbun ghairu in ka isa. Mutashabiyat ga suka fassara mana, kaman faɗin Allah ar-Rahmanu alal arshi stawa. Fassara ta a zahiri, raddin da kai wa yan izala, fito ka fassara ar-Rahmanu alal arshi stawa a zahiri. Kaman faɗin Allah yawma yukshafu an saqin, kaman faɗin Allah ya hasrata alama farrattu fi jambillahi. Allah ya danganta wa kansa saƙu kwanji, ya danganta wa kansa jambu kui'i. Fito ka ce Allah yana da kwanji, yana da kafa, dabba kawai kidahumi. Haka ake fahimtar nasi? Yadda ka fahimci wancan hadisin kace in baka gane ba ganar da kai, to shikenan, laisa alai sabun gairuwa ka fassara ta zahiri, fito ka fassara waɗannan. Kaga ka ruguje wancan. To mu je abu na uku a cikin mas'ala ta biyu. Ina ka bar abubuwan da ake fahimtar nassi da su, kamar abin da malaman larabci suka ce, tunda magana Abu Hurairah larabci ne. Malamai suka ce akwai idlaqu ismil kulli alal juz'i, idlaqu ismil juz'i alal kulli, idlaqu ismil khasi alal ami, idlaqu ismil ami alal khasi. Duk waɗannan abubuwan da sauran abubuwa da sun fi guda 15 suka lissafo ana fahimtar nassi da su. Yanda za ka ɗauki abu ɓangare ka sawa gaba ɗaya, ko ka ɗauki gaba ɗaya ka sawa, in ka ga gaba ɗaya ana nufin ɓangare, ko kuma in ka ga ɓangare ana nufin gaba ɗaya, ko in ka ga khasi abin da yake banta ana nufin gaba ɗaya umumi, ko in ka ga umumi ana nufin khasi. Duk wannan abin ka jefar na fahimtar nassi, kawai ka zo ka dinga fassara wa yara fassaran gatari, kawai kana cin mutuncin manzo Allah, kana zagin sabon annabi. Addinin nan manzo Allah ya ce maka dole he kai ne? Ya gaya maka cikin Alqur'ani la ikraha bid dini, in baka son musuluncin ka fita. Wa ya ce dole sai kai? Wa ya ce dole sai kai? Bai kamata ka dinga irin wannan abun ba, mutum ka zamanto tacaccen dan iska haka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ƴan uwa, idan ya ce wannan abubuwan ba za a faɗe su ba, ba za a yi aiki da su ba, a haka za a fassara su a zahirin su. Haka hadisin Abu Hurairan nan laisa alayya saubun ghairuwa, haka za a fahimce shi a zahirinsa. To Jamil tahaddi, ga wasu ayoyi, fassara mana su a zahirinsa. Kar ka yi amfani da majazi, kar ka yi amfani da isti'ara, kar ka yi amfani da kinaya, kawai ka fassara mana su a zahirinsa kamar yadda ka fassara wancan nassin. In ka isa, muna jiranka. Abu na farko, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut. Yace yaj'aluna asabi'ahum, suna sanya yatsunsu ga su guda biyar, fi azanihim, a cikin kunnuwansu, min as-sawa'iqi hadara al-maut. Yan uwa, kowa ya kwatanta, ya ɗauki yatsunsa biyar ya tsumbula a kunnensa, ya ga in za su shiga. Ya ɗauka ya tsumbula, ka gwada, ba wanda yatsunsa biyar za su shiga cikin kunnensa. Ƙur'ani kuma ya ce suna sa yatsunsu a cikin kunnensu. To kai sa yatsanka a cikin kunnenka. Haka za kaga idan an bi ka'idar ka, sai dai a zo a ce Ƙur'ani ƙarya yake yi, ba daidai yayi ba. In dai an bi ka'idan ka, in dai an bi ka'idan ka, sai dai a faɗi haka. Sai dai in za ka yi amfani da majazi ko za ka yi amfani, in ba haka ba kuwa dole ka karyata Allah. To haka wancan nassin Abu Hurairah shi ma ka gano karina da ya ce laisa alayya saubun ghairuha, Abu Hurairah yana nufin ba wani mayafi a jikina ba, babu kaya a jikinsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inni arani asiru khamran, a kissan mutanen Annabi Yusufa, na ganni ina matsa khamran, giya. To giya ana matse ta ne ko inabi ake matsewa? Me yasa Allah ya kira inabi din da giya? Ba majazi ba ne wannan? To dan me zaka fassara wancan kalma hadisin manzo Allah zahirin sa haka? Sannan kuma gashi Allah yana faɗa cikin Alqur'ani, ayar da tafi kowace bayyana, was alqaryatan lati kunna fiha, ka tambayi gari alƙaryar da muka kasance a cikinta. Waye dan Allah ya ce ka tambayi gari, kawai sai ka zo ka shiga ka kalli gari, salamu alaikum gari, na zo ina tambayan ka? Ana nufin ka tambayi gari ne ko ana nufin ka tambayi mutanen gari? Ya jama'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ji tsoron Allah a duba wannan abin. Ana nufin ka tambayi mutanen gari ko ana tambayi ka? Kai Allah ma ya ci gaba da cewa wal iral lati aqbalna fiha, ka tambayi raƙuman da muka zo a cikin su, ka tambayi raƙuma. Waye ya zo ya ce raƙumi salamu alaikum raƙumi, da Allah ina tambayan ka, kaga kaza kaza kaza? Haka Allah yake tambaya, yake nufi ka tambayi raƙumi ne ko ka tambayi masu raƙumi? Ka tambayi masu raƙumi. Amma gashi Allah sai ya ce ka tambayi gari, ka tambayi kaza. Wanda yana gwada maka ba a ɗaukan nassi a zahirinsa a fassara shi, matuƙar akwai abin da zai iya juyuwa a kansa. Dan me ga wasu hadisai sun nuna Abu Hurairan nan bai kawo wannan lafazin ba? Dan an zo da lafazin nan guda ɗaya ba za ka yi kyakkyawan fassara ba, kawai sai ka tafi fassaran gatari irin yadda ya zo a kwakwalwanka, ka ce ya fito tsirara. Wannan kenan. Kai idan ka ce ka dage sai ka fassara hadisin Abu Hurairan nan, ga dalili, ga faɗin Allah, ka fassara mana in ka isa. Allah ya ce akan Annabi Musa, walam ma raja Musa ila qaumihi ghadbana asifan, lokacin da Annabi Musa ya dawo daga wajen mutanensa yana fushi, cikin fushi, qala bi sama khalaftumuni min ba'di ajiltum amra rabbikum. Annabi Musa ya dawo daga wajen Allah ne fa, ya je ya karɓo Allah at-Taura. Allah a cikin Alqur'ani sai ya ce wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu. Annabi Musa sai yayi watsi da allunan at-Taura, kalman alqa haka take nufi, ya jefar da su, yayi watsi da su. Fito ka fassara alƙa ya jefar ya watsar a zahirinsu. A zahiri ka ce Annabi Musa ya watsar da attaura, ka bar addinin, ka zama tataccen arne, saboda ba haka ba ne. Amma kuma ga lafazin haka ne ma'anansa wa alƙa. Amma kai in ka tashi akwai karina ta hankali, sai ka ce ba alƙa ba ya jefar ba ne, alƙa ma'anansa ya ajiye a gefe. Tunda kuma gashi a sama kaɗan abin a cikin Araf, abin da Allah yake ce maka wa katabna lahu fil alwahi, Annabi Musa mun rubuta mai a cikin wannan allunan min kulli shay'in, kowane abu, mau'izatan na wa'azi, wa tafsilan da bayani, wa tafsilan li kulli shay'in, da bayanin komai. Allah sai ya ce Annabi Musa fa khuzha bi quwwa, ka riƙe wannan allo na attaura da ƙarfi, ka riƙe ta da himma da ƙarfi, wa murqaumaka ya khuzu bi ahsaniha, ka umarci mutanen ka su yi ruko mai kyau, kyakkyawan ruko da mafi kyan abin da yake cikin tasawurikum daral fasiqina. Allah ya ce ya riƙe allan attaura da ƙarfi. Aya kuma a gaba sai ta ce wa alqal alwaha, Annabi Musa a zahirin fassara sai ya jefar da allunan. Fito ka ce ya jefar. Haka ake fahimtar nasi ya karmakalla. Ya kamata a ji tsoron Allah. Ka ce a fahimtar da kai, to in baka fahimta ba, wancan dai ba a zahirin ta zaka dora ba. Wannan kenan. Sannan mu je a gurguje, saboda ina son abin da za mu karanta a littafinsa da yawa, da shi nake so mu hukunta shi mu gani. Mas'ala ta uku, yan uwa, mu dawo kan hadisin nan da aka rawaito. Idan mun lura da wannan hadisin, za mu ga waɗansu abubuwa da yanda wannan bawan Allah ya fassara babu su a cikin hadisin nan. Na farko, shi wannan batacce Abdul Jabberun ya fassara, ya kawo wasu abubuwa da babu a cikin hadisin da ya karanta din, babu a cikin hadisin da ya ba mu ga cewa Abu Huraira ya wuni tsirara yanda ya faɗa ba, uzu billahi. A cikin hadisin babu. In akwai lafazin, su ɗauko su nuna hadisin da ya karanta din cewa Abu Huraira ya wuni tsirara, su ɗauko su karanta. Abu na biyu, kalman cewan tsirara Abu Huraira, kalman tsirara a cikin hadisin muna tambaya don girman Allah ya nuna mana wannan kenan. Sannan kuma a maganan Abu Huraira Yana nuna cewan haddar da Abu Huraira ya ce ya haddace, tunda kun ga shi yana so ya yi wa Abu Huraira inkari ne, ma'ana Abu Huraira ƙarya ne, bai da ƙarfin hadda, bai da ƙarfin ƙwaƙwalwa, ta yaya Annabi zai ce ya haddace kuma ya zo ya haddace? Ma'ana Annabi bai isa yi wa Abu Huraira addu'a ba kenan abin da yake nufi. Kaga to ai maganan Abu Huraira, Abu Huraira a maganan sa, mu aje maganganun malamai, duk da malamai sun tattauna, na bashi ne saboda in mai gadar zare rijiyoyi na tona, sai ya faɗo gurin zai sha mamaki. Abu Huraira a cikin hadisin ai bai gwada yana haddace dukkan maganganun manzon Allah ba. Abin da ya gwada, ya haddace maganar da Annabi yayi a wannan lokacin, saboda haka manzon Allah ya faɗa. Ga hadisin, ai ga hadisin, me hadisin yake cewa? Yake cewa: "La yabsuta ahadun minkum sabwa ta aqdiya maqalati hadhihi summa yajma'u ila sadri fayansa min maqalati shay'an abadan", ya mance wani abu daga zance na. Fa basattu namiratan laysa alayya sawbun ghayruha hatta qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam maqalatu summa ja'atu ala sadri fa wallazi basahu bil haqqi ma nasitu min maqalatihi tilka ila yawmi hadha. Ban mance da maganan Abu Huraira ba tun daga ran da Annabi ya Abu Huraira ya ce ban mance da maganan manzo Allah da yayi a wannan lokacin ba har zuwa yau. Kaga Abu Huraira me yake gwada ya haddace? Abu Huraira yana gwada ya haddace duk maganganun Annabi ne, ko yana gwada ya haddace wannan maganar da manzo Allah ya a gurin? Hadisin yana gwada Abu Huraira ya haddace maganar da Annabi ya a gurin ne, ba duk maganganun manzo Allah ba. Ballantana kuma babu shakka akwai hadisin da ya inganta, yanzu zamu zo mu faɗa a cikin Bukharin, wanda Abu Huraira ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mai addu'a, kuma ya zama daga ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam mai addu'a duk maganar manzo Allah baya mancewa, baya mancewa. To amma wancan hadisin kadiyarsa daban, wannan kadiyarsa daban. Shi da ya tashi dan tamore sai ya fassara hadisin cewan wannan hadisi ana nufin ai Abu Huraira ya kasance wato baya mance maganar manzo Allah da wannan hadisin, wanda hadisin ba haka yake gwada ba. Hadisin yana gwada maganar da Annabi ya a lokacin ita ce Abu Huraira bai mance ba, amma saboda rashin tsoron Allah sai ya fassara ta haka. To sannan yan uwa, idan mun je mas'ala ta huɗu a gurguje, mas'alan cewan Abu Huraira, ga ta anan nake so ku ji ni da kyau, za ku sha mamaki abin da zai zo a littafinsa. Mas'alan cewan Abu Huraira yana maganan cewan Abu Huraira yana maganan cewan Annabi ya mai addu'a, shi kuma baya mancewa tun daga addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fajirin mutum sai ya ce idan wannan hadisi na haddan Abu Huraira ya tabbata, to annabtan Annabi ya ruguje. Dama baka yadda da annabta baka ce ka ruguje annabta, baka yadda Annabi zai iya ma Abu Huraira hadda addu'a Abu Huraira ya zama mai ƙarfin hadda ba. Kawai in ka faɗi haka shikenan mun yadda. In ka faɗa ka shikenan, ka ce kai a wajen ka baka yadda da annabta ba, sai mu yi wata matsala da kai daban, amma ka dinga fakewa a bayan fage bayan ga abin da kake nufi. To kaga wannan abin da ya faɗa na farko kenan. Sannan yana maganar cewa ta yaya za a yi manzo Allah ya ce Abu Huraira ba zai mance ba, kuma mu zo mu samu Abu Huraira ya mance? To abin da yake so ya tafi anan, yan uwa, shine manzo Allah ya ce Abu Huraira ba zai mance ba, shi kuma ga wasu hadisai da ya hango su na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, Abu Huraira kuma ya fito da bakinsa ya ce na mance. To ya za a yi haɗa wannan abun guda biyu? Annabi ya ce ba zai mance ba, shi kuma anan ya zo ya mance. Kamar misalin hadisin la'adwa da kuma hadisin da na Abu Hurairah ce la yuridu mumridun ala musihin ɗin nan na manzo Allah da ya kawo. Da aka tambayi Abu Hurairah sai ya ce shi bai faɗi wannan maganan ba. Shi wanda ya tambaya Abu Hurairah sai ya ce la adri, ban sani ba, a nasiya Abu Hurairah amla, shin Abu Hurairah ya mance ne ko bai mance ba, tare da cewa shi ya faɗa mana wannan magana. To abin da yake a nan shine al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 119 da kuma hadisi na 300 na 3648, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Hurairah ya ce, qala qultu, Abu Hurairah ya ce sai na ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inni sami'tu minka hadithan kathiran fa ansahu. So da yawa manzo Allah nakan ji hadisi daga gurinka sai in mance wannan hadisin. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, ubsut aka, Abu Hurairah, shimfiɗa mayafinka. Fa basattu, Abu Hurairah ya ce sai na shimfiɗa mayafina. Ya ce fagarafa biyadihi fihi, manzo Allah ya sa hannunsa a cikin wannan mayafin. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce min, dummahu, ɗauki mayafin ka runguma mayafin. Fada mamtuhu, Abu Hurairah ya ce sai na ɗauki mayafin na runguma mayafin. Fama nasitu hadisan ba'du, tun daga ranan ban ƙara mancewa da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan hadisin kaga ya gwada Abu Huraira baya manta hadisin Annabi. To ya kuma za mu samu wani hadisi wanda shi ma Imam Bukhari ya rawaito, kaman hadisin la adwa, kaman hadisin la yuridu mumridin ala musiyin, Abu Huraira ya faɗa kuma sai ya ce ya mance? Ta ya za a yi haka? Kaga shi gurin da yake so ya tafi kenan. To amsa a nan shine a taƙaice, Duk hadisin da ka ji Abu Huraira ya ce ya mance, to ya mance wannan hadisin ne kafin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin manzon Allah ya mai addu'a. Saboda ai gashi ya faɗa a cikin hadisin, ya ce inni samitu minka hadisan kasiran fa ansau, nakan ji hadisin ka so da yawa ya Rasulullahi sai na mance. Kaga Abu Huraira ya danganta wa kansa yana mantuwa. To idan ka zo ka faɗa hadisi Abu Huraira ya ce kaza ya mance, na'am, dama yana mantuwa, amma shin ya ƙara mancewa bayan Annabi Muhammad ya mai addu'a? Abu Huraira bai ƙara mance hadisi ba bayan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a. To a nan zai ce ta yaya aka yaka? Sai mu ce yanzu aiki ya same ka ɗan tamori. Aikin da ya same ka shine ka je ka nemo mana abin da muke so, ka je ka nemo mana dan Allah dan Annabi, ya aka yi ka haɗe mana wanne ne a farko, mantuwan Abu Huraira ne a farko sannan addu'ar Annabi ta biyo baya, ko kuma addu'ar Annabi ne a farko sannan mantuwan Abu Huraira ta biyo baya? Aiki ya same ka. Daga cikin amsar da zaka ba mu sai ka ware mana wannan rijiya ce mai zurfi na tona wa ɗan banza a gurin. In ka isa fito, wallahi sai ya zirma, na rantse muku da Allah sai ya zirma, zai sha mamaki. Rijiya mai zurfi na tura mai a gurin, in ya isa ya zo. Mantuwan Abu Huraira ne a farko ko addu'an Annabi? Mu a wajen mu ga abin da muke faɗa shine mantuwan Abu Huraira ne a farko. Daga farko Abu Huraira an faɗa hadisin Annabi yakan mance, amma bayan manzo Allah ya mai addu'a to baya mantuwa. Na bar maganganun malamai saboda akwai abubuwa mu'akkadai da nake so shi ya taɓo. Wallahi ku sha mamaki ku ga yadda za mu lailaya muku ɗan banza, mu tirsa shi a ƙasa ya gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfinka, Annabi, sabon Annabi sun fi ƙarfinka. Dan haka muna jiransa sai ya zo ya bamu wannan amsan. Abu Hurairah dai gashi ya faɗa ina mantuwa, manzo Allah ya mai addu'a ya daina mantuwa, shikenan. Kaga ashe duk hadisin da zaka kawo na cewa Abu Hurairah ya mance, sai mu ce maka kafin addu'an manzon Allah ne. Bayan addu'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Abu Hurairah baya mantuwa. To ƴan uwa, idan mun lura da wannan, bayan wancan amsa da muka bashi a gurguje, ba na son karatu na ya tsayi, ga littafinsa. Wannan littafi gashi, Muqaddimatul Azifa al-Musamma bi a menene Qudumut Tauhidi qabla nasibi, gashi Muqaddimatut Tauhidi qabla Nasibi, gashi abin da yake faɗa. Gashi wannan littafi nashi na Muqaddimatul Azifa, gashi Taliful Faqir ila Allah ta'ala Abdul Jabbar Muhammad Nasir bin al-Mukhtar Kabara hafizahullah, ga abin da yake faɗa. To abin da nake so ku lura, ku bani a hankali a nan, mu tafi shafi na 8 zuwa shafi na 9, za ku sha mamaki. Ku biyo mu. Yanzu dai kun ga shi yana yi wa sahabban manza, yana yi wa Annabi inkari cewa Annabi ya yi wa sahabinsa addu'a ba zai yi mantuwa ba, ya ce ƙarya ne, yana mantuwa. Kuma yana yi wa sahabin manzo Allah hassada saboda Annabi ya ce ba zai mance ba, kuma gashi ya mance. To jamil jiddan, ina son ku biyo ni a cikin wannan littafi ku sha mamaki dalla dalla. Shafi na 8 zuwa na 9 zuwa na 10. A wannan shafi, shafi na 8, an kawo labarinsa, shi mai bada labarinsa ya kawo, kuma kaga tun da ya kawo a littafinsa ya yadda ne. Ga wajen nasha'atuhu, tashinsa shi Abdul Jabbar. Nasha'atuhu, gashi nasha'atuhu, gashi nan yan uwa a lura, gashi nasha'atuhu. Ga abin da Abdul Jabbar yake cewa, ya ce shi malamin kai wanda ya tarjamansa yake cewa, shi kuma Abdul Jabbar ya ɗauko ya sa a littafinsa, ya ce nasha'al mu'allifu nash'atan a mil'uha karamu nafsin wa tadhiyatin wa shaja'atin wa himmatin nadira. Shi marubucin wannan littafi na Muqaddimatul Azifa yayi wani irin rayuwa wanda rayuwar nan tana cike da karamci, da karamci na zuciya, da kuma wato tadhiya, ba da kai, ka yassare kanka wa abin da zai amfani al'umma, wa shaja'a da jarumta, wa himma nadira, da kuma himma wacce take madaukakiya. Yace kana munzi subahu, ya kasance tun yana dan ƙarami, la yu'rafu lahu sahibun a azmi alkitabi, ba a san Abdul Jabbar yana da wani aboki ba banda littafi. Wa min husni hazzihi, yana daga cikin mafi kyan rabon Abdul Jabbar, annahu nasha'a fi jawwin min al-ilmi, ya rayu a wani yanayi na ilimi, wani da yake na ilimi, fi a'ilatin ilmiya arika, cikin wani family wanda suke family ne na ilimi wanda suke da daddi. Yace wali hadha, saboda haka ne ma tawaffarat ladaihi awamilun, ya zama da an samu wasu awamil, dalilai wanda suka taru wa Abdul Jabbar, wa asbabun, da wasu sabuba, wa asbabun nubugil mubakkir fil ilmi, da dalilai da suka jawo Abdul Jabbar ya balaga ya samu ilimi tun yana dan ƙaramin yaro.
Wa kana baitu walidihi mahattatan tahwa ilayhi nufusu. Gidan baban Abdul Jabbar ya kasance wani tasha ne na ilimi wanda malamai kowace zuciya suke kaunan wannan gidan. Sai ya ce nufusul ulama wa sa'ir salihin min al-mashriq wal maghribi, fasa'adahu hadha fi jam'i mukhtalif saqafat. Wannan abu na cewa Abdul Jabbar ya tashi a gidan malamai ya taimake shi gurin tara ilimi da sakafa, wayewa daban-daban, wal maharat, da kwarewa daban-daban, bi musa'adati ma sabaqa zikruhu min al-himmati wa ragbati za'ida fi tasili fununil ilmi, ta yanda ya samu cewan yana da kwaɗayi wanda koyaushe cikin samun fannoni na ilimi. Sai ya ce fal ilmu, domin shi ilimi, la yuhsalu illa bit ta'allum, ba a samun ilimi sai an koya. Ina son jama'a ku riƙe min wannan nukudar. Kaga a littafin sai kawo fal ilmu la yuhsalu illa bi la yahsulu illa bi ta'allum, ilimi la yahsulu, baya samuwa, illa bi ta'allum, sai an koye shi. To jamil jiddan, kun ga shi ya faɗa da kansa ko? To bari ku sha mamaki, a gaba zai zo ya gaya maka shi yana koyan ilimi ma ba tare da malami ba, kawai ilimin ne waridi rabbani. Shi malaminsa kawai malam daga ya ji bai gane ba, kawai ilimin zai biyo shi. Yanzu za ku ji anan sai ya ce idafatan ila ma manna Allah ta'ala bihi alaihi min az-zaka'il mufrid. Kai ka hada ma da abin da Allah ya yi wa Abdul Jabbar baiwa da shi na ƙwaƙwalwa wacce take mai kaifi, wa jawdatul hifzi, da ƙarfin hadda. Kun ga anan shi ya faɗa ya ce yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa, yana da kaifin hadda. To gaba kuma za ku ji yayi tufka da warwara, shi da kansa zai warware ya ce shi ya kasance da balidi ne, bai da ƙwaƙwalwa, toshashiyar basira yake da shi. Yanzu za mu karanta, sai ka haɗe min nan yana da ƙarfin hadda da ƙwaƙwalwa, can kuma balidi ne, jaki ne, baya ganewa, duk a littafinsa. Kaga ashe mai zargin Bukhari yayi tufka da warwara, wa zai fara yi yanzu? Wa zai fara yi wa kansa tufka da warwara? Shi zai fara yin tufka da warwara. Sannan za ku sha mamaki anan abin da nake so in kai ku garin shi, shi da yake wa Abu Huraira inkarin Abu Huraira cewan annabi ya mai addu'a yana ƙarfin hadda, su za ku ji ƙarfin, za ku ji iya ƙarfin haddansa anan. Ta kai wa babansa ne yake ce mai in ya tambayi babansa, babansa ba ma ya koya mai, sai ya ce kawai je ka zaka gane. Ya ce daga mala ya ce min je ka zaka gane, kawai sai in ji ilimi yana ta tuttulo min, malam, ilimi yana ta tuttulo min, saboda mala ya ce je ka zaka gane, babanka ya ce je ka zaka gane, ka gane. Amma manzo Allah ya yi wa Abu Huraira addu'a ba zai manta ba, kace ƙarya ne. To abinda za mu yi muke so mu cire kenan natija nan, ku biyo ni yan uwa. Sai ya ce idafatan ila ma man Allah bi alaihi min az-zakai al-mufrid wa jawdat al-hifzi hatta kana baina aqranihi ayatan, har sai da Abdul Jabbar ya zamanto wani aya a tsakanin sa'anninsa, yudrabu bihi al-masal, ana buga misali da shi fi hadal mawahib, cikin irin baiwan da Allah ya yi mai na fahimta da ƙwaƙwalwa duk fa. Amma Abu Huraira, Allah sarki, shi yana mantuwa, shi bai da basira, saboda shi sabon annabi ne. Amma kai a tsakanin mutanen ka ka zamanto ana gane ka, ana maka har kwatance ake da kai saboda ƙarfin hadda. Allahu akbar. Yace wa qad shahida lahu bi hadha jami'u man nasha'u ma'ahu. Kai duk wanda ya tashi da Abdul Jabbar fa yayi mai shaida cewa mutum ne mai ƙwaƙwalwa, mai kaifin basira, baya mantuwa, baya kaza, kuji. Amma Abu Huraira sabon manzon Allah yana mantuwa. Allahu akbar. A littafinsa ɗan iska ya rubuta, fajiri, shedanin yaro, ka zo kana mana wannan abin, ka ɗan iska, ka raina mu, wallahi ka raina mu, shege kawai. Dole mu duk wanda ya ji zafin mun zage shi, shi ma ya ji me ya gaya wa sahabban annabi tukunna. Eh, in ka ji zafin mun zage shi, mun ce mai dan iska, ka ji zafin, ka je ka saurari abin da yake gaya wa sahabban annabi. Ya fito ya ce musu makaryata, tatattun yan iska, shi mu ji tsoronsa? Ƙarya kake, mun zaga, wanda ya ji haushi ya mutu, mun zage shi, ga abin da yake faɗa a littafinsa. Mutane ku zamanto kawai wawaye, ku ji wai wanda suka rayu da shi sun shaida cewa babu wanda ya kai shi ilimi da kaifin ƙwaƙwalwa da tunani. To wannan tambaya ce za mu tambayi Sheikh Malam Abubakar Madatai, ajinsa ɗaya, shi zai fito ya yi mana bayani. Mu dai Malam Abubakar Madatai, wanda suka rayu da shi, abin da ya shaida mana cewa kullum gudun makaranta yake yi, kullum gudun makaranta yake. Sho Malam Abubakar Madatai abin da ya gaya mana kenan. Shi kuma Abdul Jabbar ga abin da yake faɗa a cikin littafinsa yanzu da wani ya rubuta, yake cewa shi mai ƙoƙari ne, duk wanda suka rayu da shi sun san mai ƙoƙari ne. Malam Abubakar Madatai kuma ajinsa ɗaya sun rayu, ya ce ƙarya ne, gudun makaranta yake. To mu ci gaba. Wa qad shahida lahu za bi jami'i man nasha'u bi min al-asdiqai wa dhumala'i muhibban wa mu'adiyan. Kai yace duk wanda suka rayu da shi daga abokai da yan uwa sun shaida cewa yana da kaifin ƙwaƙwalwa. Kuma sai ya ce muhibban wa mu'adiyan, da mai son sa da mai kin sa din shi shaida yana da ƙwaƙwalwa. To Malam Bakar Madatai, sawa'un yana son sa ko yana kin sa, ya tabbatar mana da cewa balidi ne. Kuma a gaba za ku ji shi Abdul Jabbar ɗin, kaga wannan wani ne yake tarjaman sa. To a gaba kuma za a kawo bayanin da shi Abdul Jabbar ɗin da bakinsa yake gaya wa mai tarjaman sa cewa ya kasance kidahumi ne shi, mai toshashen ƙwaƙwalwa. To kaga ta yi karo, sai ku zo ku haɗe mana.
Yace bal ja'a haula'i al-asdiqa wa zumala alladhina kanu fi saffil mutalmizina alaihi a qabla gairihim kama tarafa bizalika gairu wahidin minhum. Wai duk yan uwansa da suka yi karatu tare sun tabbatar cewa shi mai kaifin ƙwaƙwalwa ne. Wa kana waliduhu amiral jayshi al-Fodi Maulana Sheikh Muhammad Nasir bin Kabara Mukhtar rahimahullahu ta'ala qad adraka hadhihi al-mawhiba. Babansa amirul jayshi Sheikh Muhammad Nasir Kabara, Allah ya kara mai yarda, wai ya fahimci cewa irin bai wannan da Abdul Jabbar yake da shi, baiwa al-ilahiyya daga Allah. Ya ce an ɗariƙi firasati ahlillahi. Shehu Muhammadu Nasir ya gano haka ta hanyar karama, ta hanyar firasa. Kai, wannan yaro Abdul Jabbari, irin yadda zai zama a duniya, kaifin ƙwaƙwalwa, ya fi sahabban Annabi, ya fi Abu Huraira, ya zama na addu'ar Annabi ma da yi wa Abu Huraira bata kai ba, ana musunta, amma kai gashi har an gano an firasati ahlillahi cewa kai babban malami ne. Gashi abin da yake faɗa, yace summa bi sababi tariqatihi allati kana yattabi'u fi ta'limi min tarahi ba'd al-masail. Malam Nasir ya gano Abdul Jabbar yana da kaifin ƙwaƙwalwa ta hanyar da ya bi ta wajen yadda Abdul Jabbar yake jefa tambayoyi lokacin da ake karatu da kawo wasu matsaloli wanda suke algabida masu kulla kai ala dullabi, ya kawo ɗalibai. A shi ma Nasiru Kabara yake kawo wannan matsalolin lokacin da ake karatu, ya kawo wa ɗalibai wanda matsaloli ne masu nauyi, ya tambaye su likashfi mustawayatihim fil idraki wal fahmi, saboda ma Nasiru ya gano ƙarfin kwakwalwansu da ƙarfin tunaninsu. Kai har zuwa Abdul Jabbar din anan ƙasa yayi ta kawo, malam ya kawo mas'ala kaza, ni na warware, nace kaza, na warware, har zuwa kan faɗin sa wata mas'ala da wani malaminsa ya jefa wannan matsalan. Wai malaminsa da ya tambaye shi wannan matsalan, wani baiti, inna fir'auna wa hamana ma'an wan nabiyina jami'an fi saqar, da fir'auna da hamana gaba ɗayansu, wan nabiyina da dukkan annabawan Allah, jami'an gaba ɗayansu, fi saqar, suna cikin wutan saƙar. A littafinsa ne ga baitin. Shi Abdul Jabbar sai yayi wa baitin wani tawili, to tawilin bai karɓu ba a arabiyance, wallahi ƙarya ne. Wanda ya ce ba haka bane, za mu zo mu ware sai mu yi irabin, mu yi mata fashin baki, mu gwada wa malamin ku da kiki ne shi bai iya arabiya ba. To ƴan uwa, kun ji wannan. To yanzu kun ga anan sun sifanta Abdul Jabbar da, ku riƙe min abu biyu, cewa ilimi ba a samun sa sai an koya, su suka faɗa, gashi a littafin sa, haka ne. To shi zamu ga a gaba ya koya, tan da yake cewa malam kawai yakan ce mai je ka zaka gane, sai ya gane. Abu na ɗaya. Abu na biyu, ya kawo cewa mutum ne shi mai ƙwaƙwalwa, mai kaifin ƙwaƙwalwa, ya fi duk yan uwansa, ya fi duk mutanen zamaninsa, Allah bai yi wani tsarkakakken bawa a bayan ƙasa irinsa ba, sun kawo. To shi ma za mu gani. Don haka yan uwa, mu tafi shafi na 18 a gurguje, shi nake so ku bi ni. Shafi na 17, afwan, ga shafi na 17, shi kuma nake so ku bi ni ku ji abin da suke faɗa bidikka za ku ji. Yace wa min shayyiqi ma akhbarani, shi mai mutarjama Abdul Jabbar yace, kuma a cikin littafinsa ne muqaddima, yace yana daga mafi kyan abin ƙauna da malamin nan shi Abdul Jabbar ya bani labari, ma akhbarani bihi al-muallif, shi wannan marubucin littafin Muqaddimatul Azifa ya bani labari, fi hayati ta'allumihi, a rayuwansa na koyan karatu, annahu kana fi bidayati amrihi thaqila dhihni. Abdul Jabbar ya kasance a farkon al'amarinsa saƙilar zihini, mai toshashen ƙwaƙwalwa ne, kidahumi ne, balidi ne, daƙiƙi ne. Ba ni na faɗa ba, muƙaddima ce ta faɗa. Karka yadda ka zo ka ce na zagi malamin ka, muƙaddima ce. Kana saƙilar zihini, ya kasance mai nauyin ƙwaƙwalwa, la ya kadu yafqahul ashiya'a, kai ya kasance baya fahimtar komai illa ba da ana'in, sai ya sha wahala. Wala ya kadu ya hafazuha, ya kasance baya haddace abu illa bi mashaqqatin, sai ya sha wahala. Wa inda ma arada Allah li gharsihi an yuthmira, li gharsihi an yusmira, lokacin da Allah ya so wannan shuka nashi ya fitar da 'ya'ya, wa lailihi an yuqmira, ya so daren nan, daren Abdul Jabbar ya fito da wata, zara waliduhu shaykhun a'ama, sai ya zamana an samu walidahu shaykhun a'ama, sai akwai wani mutum makahu sai ya zo ya ziyarci Shehu Malam Nasiru Kabara. Da ya zo ya ziyarci Malam Nasiru Kabara a gida, Allah ya sa uwa suna bina, a'ama alaihi siyama as-salihina, afwan, zara waliduhu shaykhun a'ama alaihi siyama as-salihina az-zuhad, wa lam yastati al-muallif an yatadhakkara ismuhu. Sai ya zama na Abdul Jabbar ba zai iya tuna sunan wannan mutum da ya zo ya ziyarci Malam Nasiru Kabara ba. Wasu mu baladihi, ba zai iya tuna sunan garin mutumin ba, su gina sinnihi, saboda lokacin Abdul Jabbar yana ɗan ƙaramin yaro. Shi fa Abdul Jabbar shi yake faɗan wannan da harcensa ana zaka a wannan lokacin. Yace wa inda ma ja'a hadha ar-rajulu salih, lokacin da wannan mutum salihi ya zo, wa kharaja ilaihi al-walidu rahimahullah, sai ma Nasiru Kabara ya tashi ya fita wajen wannan mutumin. Wa faraga min tanaji, ya gama ganawa da wannan mutumin, amara al-walidu jami'a man fil baiti min al-auladi ay yakhruju.
Shehu Nasiru Kabara sai ya umarci duk wanda yake gidan yara, ya ce musu gaba ɗayansu su fita ila hadha shaykh darir, su tafi wajen wannan mutum makaho. Faja'ala, shi wannan mutumin sai ya dinga kullama sallama alaihi ahaduna ya da'u yadahu ala sadrihi. Duk ɗayan mu in ya zo yayi wa wannan mutumin sallama, wannan mutumin sai ya ɗauki hannunsa sai ya sa a ƙirjin ɗaya daga cikin yaran Shehu Muhammadu Nasiru Kabara. Fa yadhkuru li ba'dina ma yu'anunahu min al-ilali, sai ya dinga ambata wa kowa abin da yake fama da shi na daga cututtuka. Summa yad'u lahum, sannan sai ya musu addu'a. Wa inda ma sallamtu alaihi, lokacin da kartagin gogan ƙarshe ya je, shi Abdul Jabbar yayi sallama, ya ce assalamu alaikum, yana yin sallama alaihi wala masa sadari, wannan dattijan ya shafi kirjina, ya shafi ƙirjin Abdul Jabbar. Kala, sai ya ce hadha yu'ani hadha sabi min ba'di siqali fi dhaini. Kai, wannan yara yana fama da rashin fahimta da toshashiyar ƙwaƙwalwa da rashin basira da damsul basirati, ma anna ladayhi famun saqibun, tare da cewa gashi kuma yana da dan fahimta daidai gwargwado. Fa talaba minhu alwalid an yad'uli, mahaifina sai ya roki wannan dattijo ya min addu'a bishifa'i, na samu waraka. Yace fa munzu an da ali zalika shaykh, tunda wannan mutumin dattijo ya min addu'a, ba da a zihini ya tagayyaru, sai kwakwalwana ya fara canzawa, wa ya tanawwaru, kwakwalwana yana samun haske. Hatta, to dan Allah jama'a ku ji nan da kyau, ƴan uwa ku bi ni. Yace hatta asbahatu, har sai da na zamanto a hafaza min aqrani, na wuce duk wasu sa'anni na wajen kaifin hadda. Sai da ya zamana na wuce sa'anni na wajen kaifin hadda. Wa kuntu ilal yawmi qallama ahfazu shay'an min al-ilmi fa ansahu. To dan Allah jama'a a jinan da kyau. Wa kuntu, sai na zamanto, ilal yaumi, har zuwa yau, qallama ahfazu shay'an, zai yi wahala in haddace wani abu min al-ilmi, na ilimi, fa ansahu, in mance. In dai na haddace bana mancewa. Jamil jiddan. Kai da bakinka ka faɗa an maka abu biyu. Dattijo ne wani ya zo wajen babanka ya sa ya maka addu'a, ka zama daƙiƙi ne kai, amma sanadiyan addu'ansa ka zamanto mai ilimi, mai kaifin hadda, ka shige dukkan sa'anninka. Amma kana inkarin manzon Allah ya yi wa Abu Huraira addu'a, Abu Huraira ya zama na baya mantuwa. Na ɗaya. Abu na biyu, kace tun daga ranan, tun da ya maka addu'a ya zama na duk abin da ka haddace na ilimi baka mancewa. Ka kuma zo kace annabi ya yi wa Abu Huraira addu'a, Abu Huraira ya mance, don haka addini ya ruguje. Annabi ya yi wa Abu Huraira addu'a, Abu Huraira ya mance, kace addini ya ruguje. Kai kuma gashi wani dattijo kawai makaho ya zo ya maka addu'a, tun da ya maka addu'a tun daga ranan baka mantuwa. Jama'a, a littafinsa ne wannan. Dan girman Allah, wannan abin zai haɗu? To abin da muke so, dan banza, in ka tashi ba da ansan hadisin Abu Huraira, ka haɗa mana da wannan, ka ba mu ansa. Mu jiya aka yi haka ya zamo haka. Wani dattijo ya maka addu'a baka mantuwa, annabi wa Abu Huraira addu'a, ka ce kuma Abu Huraira dole ya mance. Sai ka mana bayani. Mu ci gaba yan uwa. Wa qala li aidan, sai ya ce min kai wata rana ma qad hasala li misla hadha ma ahadis salihin, wani lokaci wani abu irin wannan ya taɓa faruwa tare da ni da wasu ɗaya daga cikin mutum salihi. Ja'a min Madinati Sakkwato, wannan mutumin ya zo daga garin Sakkwato. Fi su da'in kana yantabuni wa yurhiquni, saboda wani ciwon kai da nake fama da shi yake damuna, yake gajiyar da ni, ila haddi la yumkin wasfuhu, kai ba zan ma iya sifanta maka nauyin ciwon kan nan ba. Wa inda ma ja'a hadha salih, lokacin da wannan mutum salihi ya zo, ba asani ilaihi alwalidu, sai mahaifina ya aike ni wajen wannan mutumin liyad'uli, saboda ya min addu'a. Fa munzu an da ali hadha shaykh, tun daga wannan tsohon ran da ya min addu'a, ya ce lam ya hadus an ahsastu, lam ya hadus an ahsastu bi hadha sudai, ban ƙara jin wannan ciwon kan ba ila yaumina haza, har zuwa yau da nake muku magana. Munzu aksara min 20 aman, tsawon shekara 20. To dan Allah jama'a ku ƙara haɗewa. Wani mutum ya zo daga Sakkwata, bawan Allah ne, ba ma mai inkari, ba ma yau Muhammadu Nasiru Kabara inkari, ya yi maka addu'a saboda ciwon kai ka warke. Annabi ne zai kasa yi wa Abu Huraira addu'an ya samu hadda ba zai mance ba, ka ce kuma ƙarya ne? Wannan ya kama ku haɗe min abu biyu. Mu ci gaba da karatu. Ya ce wasu altuhu anil walidi, na tambaye shi akan mahaifinsa, sai ya ce faƙalali, sai ya ce min laqad shahadtu min barakatil walidi. Shi mai tambaya ne ya tambaye Abdul Jabbar, na tambaye shi game da mahaifinsa, sai ya ce faƙala li, sai Abdul Jabbar ya ce laqad shahadtu min barakatil walidi min hadha alqabili ma ya'uzzu wasfuhu, ma ya'uzzu wasfuhu. Yace kai ni fa na ga abubuwan mamaki daga mahaifina, na masu mahaifina, waɗanda abubuwa ne ba zai yi in iya sifanta maka su ba.
Ya ce faqad kuntu adrusu indahu, wata rana ina karatu a wajensa, wa idza ataitu ala mas'alatin, idan na zo kan wata mas'ala, istasabat alayya, in mas'alan nan ta yi min nauyi na kasa ganewa, ya tabassamu, kawai sai malam sai yayi dariya, wa yaqulu, sai ya ce min hawwin alaika, kai kwantar da hankalinka, wala taqlaq, kar ka shiga cikin damuwa, satafahamuha insha Allah, satafhamuha, zaka fahimci wannan mas'alan. Bai ce insha Allah ba, ni ne nace insha Allah. Satafhamuha, zaka fahimce ta. Yace to kaga a nan yan uwa ku lura, in ya zo wajen malam mas'ala ta takure mai, bai da fahimta, ya kasa ganewa, abubuwa sun mai yawa, me malam yake ce mai? Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, satafhamuha, zaka fahimci wannan. Sai Abdul Jabbar ga jawabin da yi, sai ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, la adri min aina ya atinil faham, ban san ma ta ina fahimta yake zuwa mun ba, hatta ta kunu tilkal mas'ala ashala ma ta kunu indi min kulli shay'in, sai ya zama da wannan mas'alan ta fi kowace mas'ala sauƙi a gurina. To ƴan uwa ku lura a nan, malam ya mai addu'a, ya ce kawai je ka zaka fahimta, ba fa koya mai yayi ba, ba koya mai yayi ba. Malam ban gane kaza ba, bai koya mai ba, sai ya ce je ka zaka fahimta. Daga ce mai je ka zaka fahimta, kawai ya zama ya fahimta ta yanda al'amarin ma kawai sai ya ji ilimi ya zo ya riske shi ba tare da ma yayi wani tunani ba, kawai zai ji ilimin ya zo ya same shi. Amma manzon Allah ya kasa yi wa Abu Huraira addu'a, Abu Huraira ya daina yin mantuwa? Ku haɗe min wannan abin za su haɗu. Sannan kuma a nan ku haɗe min faɗinsa da cewa malam ya yi mai addu'a ya fahimta, ya ce je ka za ka fahimta ba tare da ya koya mai ba. To ku koma shafi na 7, ku koma shafi na 7, shafi na 9 afuwan, a littafinsa, ga abin da ya kawo, ya ce fi tasili fununil ilmi fal ilmu la ya hasulu illa bit ta'allum, ba a samun ilimi sai an koyi ilimi. A nan kuma gashi shafin nan na 18 yana cewa kuma malam ya ce je ka za ka fahimta ba tare da ya koya min ba. Ku haɗe min abubuwan nan guda biyu. Can ya ce ba zai yi a samu ilimi ba sai an koya, nan kuma ya zo ya ce ba a koyar da shi ba, an ce mai je ka za ka fahimta ya gane. Ƙarya ta zo ko bata zo ba? To in za ka fara ruguje hadisai na ga hadisan da muke so mu ga kafa, ga maganganun ƙarya, shege ƙato mai kashi akan toilet, banzan bazara yanda kake ba komai ba kai, ya zama da kai ba kai ƙarya ba, a sabon annabi su yi ƙarya, kai awa, kai awa. Da ka dole sai ka fito ka yi mana wannan bayanin. Kuma ta yaya za a yi idan dai annabi zai ce wa Abu Huraira na maka addu'a je ka ba za ka ƙara mantuwa ba, kai inkarinsa? To ai abin da ya kamata a fara inkari, Shehu Muhammadu Nasiru Kabara da ya ce je ka za ka fahimta ba tare da ya koya maka ba kuma ka fahimta, ba kai inkarin wannan ba, sai na annabi ne kake inkari. Da aka yaransa masu bin sa su san wa suke bi, su san wa suke bi, su san wa suke bi, su ji tsoron Allah, su san wa suke bi. Wannan mutumin ki dagumi ne, ba zai kai ku ga abin nan ba wallahi, zai halakar da ku. Kuma wallahi Allah ba zai yi nadaman sa ku a wuta ban kuka mutu a haka. Na rantsi da Allah, ba ruwan Allah. Kuma yanda yake faɗa cewa an kafirta shi, duk wanda zai kafirta sabon annabi kafiri ne, kai inan man kana, ko sunan shi Abdul Jabbari Kabara, kafiri ne in ya kafirta sabon annabi. Muna faɗa, in ka jawo shi ka mutu, ka mutu. Wannan shine magana kawai. Yawwa, da haka muna neman jawabi lokacin ranar Juma'an an zo za a yi mana jawabi, a haɗe mana da waɗannan maganganu, a haɗe mana da waɗannan maganganu. Sannan ma a shafi na 19 gashi ƙarshen magana na yake cewa wa amsalu hadhihi tu'addu bil asharati, irin misalan karaman nan nawa na cewa in gane abu ba tare da an koyar da ni ba, in fahimci abu, in zamanto ina da karamu da yawa. A shafi na 19 wai yana magana a kansa ne ba, ya ce tu'addu bil asharati, za a iya irga su, ɗaruruwa ne. La yuhsiha illa Allah, Allah ba wanda ya isa ya kididdige yawan karamuna da yawan fahimta na sai Allah. Ku ji fa, ku ji dan Allah. Yace wala yumkinul bawahu biha, ya ce kai ba zan iya bayyana maka yawan karamuna ba. Yace hifazan alal wada'i, saboda in kiyaye ajiyar da Allah ya bani. Domin me? Fa inna sudural ahrari quburul asrari, kiraza na 'ya'yan mutane ai kaburburare na asiran Allah. Wa ma ahsana qawli man qala, me mafi ai ba abin mafi kyau fiye da faɗin wanda ya ce qad kana ma kana mimma lastu azkuruhu fa zunna khairan wala tasal anil khabari. Yace kai abubuwa wanda suka kasance fa sun kasance, wanda ba zan iya ambata maka wannan abun ba, kai dai ka zaci alkhairi a kaina kawai. Wala tasal anil khabari, kar ka nemi labarin ya aka yi na samu wannan darajoji.
Shi ku ji jama'a, duk karamominsa da ya faɗa, kawai ka yi zaton alheri, kar ka tambayi ya aka yi Abdul Jabbar ya zamo shehin malami mai kaifin basira wanda baya ko ba a koyar da shi sai dai ya gane. Malam wane ya zo daga Sakkwata ya mai addu'a ya warke, malam wane ya zo ya mai addu'a ya gane. Ya ce duk wannan karamuna ne. Wala tas'al anil khabari, kar ka tambaye ni labarin ya aka yi na zamanto haka. Ya ce saboda me? Ya ce fa zunna khairan, kawai ka zaci alheri. To mu ma kar ka tuhumci annabi da sahabbansa ya aka yi annabi yayi wa Abu Hurairah addu'a ya zama haka. Wala tas'al anil khabari, kar ka nemi labari, kawai zunna khairan, ka zaci alheri, ka zaci alheri. Jama'a, wannan abin bai fita ba. To abubuwa da yawa, wannan kaɗan ne daga cikin littafinsa muka haɗu. Ku haɗe mun wannan matsalar da maganganun da ya a cikin littafinsa da kuma maganganun Abu Huraira. Dan girman Allah muna jiran ka dan banza, in ka isa fito ka ba da ansa. Mu dai an san Abu Huraira yanzu gashi mun baka kuma a taƙaice, kuma mun tona rijiyoyi. In ka faɗo sai ka karya wuya, na rantsi da Allah in ka faɗo wuyar ka sai ya balle gabas. Wallahi in ka faɗo sai ka karya wuya. Ka je ka ɗauko duk sharhin da zaka ɗauko, ka ɗauko duk maganganun da aka ɗauko, mun santa, amma ba za mu ce maka komai ba sai ka tofa. Amma kar ka mance, in ka zo muna jiran ka. Yanda ka ce ka ba mu sati ɗaya, mu ma mun baka sati ɗaya, sai ka fito ka ba da wannan amsa, sai ka fito ka ba da wannan amsa. Sati ɗaya muna jiran ka, ran Juma'a, ran da zaka zo ka yi karatu. Daga jama'a kun ga ya zo bai buɗe muku wannan abu biyu ne zai iya faruwa. Abu biyu ne, na rantse muku da Allah, zai iya zuwa. Idan ya zo sai ku ji yayi shiru. Kun ga na ce musu su yi magana, kun ji sun yi magana? Za ka yi sun ce a to, amma ku kun san duniya gashi tana kallon ma, ya san mun yi magana. Kuma na rantse muku da ubangijin da ya halicci sama ba ginshiƙai da muke ganin su, da ubangijin da ya halicce ni, ya halicce ku, ya halicci ƙasa, na rantse da Allah, na rantse da Allah, a yau yau wannan maganar tawa sai ta same shi, sai ya saurara, sai ya ji min awwali ila akhiri. Amma dan ya nuna wa yaransa shi abin nan, shi irin bai damu ba, in ya zo sai ka ji ya ce musu kun ji sun yi magana, ba wanda ya yi magana. Wai ya nuna musu ishara na cewa bai ji abin da muka yi ba, kuma ya ji. To kuma yana faɗan wannan, to ku tabbatar duniya ta gane ƙaryanka, ka zaman toki dahuni, ka ga ba yanda za ka yi da maganganunmu ne ka kasa taunawa. In kuma ka isa muna faɗa, ka fito ka tattauna su, ka fito ka tattauna su, ka fito ka tattauna su, kai muke jira. Eh, muna jiran ka sai ka fito ka tattauna. Da haka yan uwa, wannan shine takaitaccen jawabi. Sakonmu muna jiran saran Juma'a. In kuna jin ya ce kun ji na ce kaza kaza, to la ƙarya yake, kuma haka zai yi. Ku lissafa wannan a cikin karamuna za ku gani. In kuma kuka ji yayi shiru, to ya ji kwal uba ne, ba yanda ya isa yi da abin. Eh, ba yanda ya isa yi da abin. Da haka Allah ya mana magani, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu da son zuciya, Allah ya bar mu da annabi da sahabban annabi da bayinsa na gari, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tunda dai gashi shi a cikin wannan farko mun danna muku, ya fito ya ce in dai haka ne musulunci, addini ya ruguje, wannan ba musulunci ba ne. Ma'ana kaga ya bar musulunci kenan, shi bai yadda da musuluncin manzon Allah ba. To da haka ka faɗa kace kai baka yadda da musulunci ba, ya da ka hutar da mu. Da haka ka faɗa kace kai baka yadda da musulunci ba, da ka hutar da mu. Eh, dan haka Allah ya taimake mu, Allah ya mana guduma, albarka annabi, Allah ya raba mu da son zuciya, Allah ya shirye shi in mai shiryuwa ne, ya shirye na gabansa su gane batar da su yake yi in za su iya, in kuma ba zai yi ba Allah ya mana maganin sa, albarka annabi. Wa sallallahu wa sallama barik wa anima ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi salatan tu'arrifuna biha iya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.